Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sun fito, Hamma ne kawai ya mata sallama, shi ko gogon na ta satar kallonta. Sai da suka je mota ya tuna da wayarsa da ya baro a ofis ɗin. Ta je dubawa ko akwai abin da za ta gyara, ta ga ya manta wayar shi, ɗauka ta yi ta fito da shi. In bai dawo ba za ta bi shi ta kai mishi. Hamma ya ce a ɗauko ma, ya ce a'a, za shi da kanshi. Ya buɗe ƙofa ya sako kai, ita ma ta sawo kai kenan suka yi gware. Ya dafe ƙirjin shi da ta ƙwala mai kai yana kallon ta. Sunkuyar da kai ta yi ta miƙa mai wayarsa da ke hannunta. Gurin karɓa hannunsu ya haɗu, ta yi saurin sakar masa. Juyawa yana furta "Thanks." Wanda ya tsaya iya fatar bakin shi, jakarta ta ɗauko ta kulle ofis ɗin, sannan ta fito tana saukowa ta ga ba su tafi ba. Suna nan wuce su ta ta fita. Ganin yadda ya bi ta da kallo sa Hamma ya zungure shi ya ce, ko dai za mu rage mata hanya ne? A'a, mu je kawai. Ya faɗa yana basarwa. Sun fito sun same ta a tsaye bakin titi, da alama ba ta kai ga samun Napep ba, haka suka wuce ta. Tsaki ta ɗan ja sannan ta tare mai Napep ta shiga, ya ja suka wuce. Yana tambayar ta wace unguwa zai kai ta. Arifa ta kira Angel. Ta kira Angel har ta gaji, ta yi alƙawarin ba za ta sake kiransa ba in dai bai kira ta ba. Kiran Ummi suka yi, ta ce mata tana hanya, nan da 15 minutes za ta isa gida, don haka ita ma tashi kawai ta yi ta ce mata Ummi ta koma gida. Fitowa suka yi, direba ya ɗauke su, ba su zame ko ina ba sai gidan su Arifa. Kusan tare suka iso da Ummi, sai da suka jira ta buɗe gidan. Abida za ta juya, Ummi ta ce, "Bestie, Habibti, ɗan tsaya, akwai hijab ɗin da na ɗinka muku ke da bestinki, tsaya ki karɓa." Shiga suka yi ta ɗauko mata, ta ji daɗin kyautar sosai, don haka ta zage ta yi ta godiya. Sai da Ummi ta nuna rashin jin daɗinta tukun ta ce, "Afwan Ummi." Bayan tafiyarsu Ummi ke tambayar Habibti me ya same ta, don tana lura da ita tun jiya. Ba ta da walwala kuma ta ƙi faɗa mata damuwarta. Shi kenan, tunda kina da wanda ya fi ni sai ki je ki faɗa mai. Kar ki faɗa min, ki riƙe damuwar tunda kina da wanda ya fi ni a duniya. Ta shige ɗaki ta bar ta a gurin. Arifa ta nutsu don yanzu ba ta san ta ya za ta tunkari Ummi ba. Tunda ita dai ba ta shirya faɗa mata komai ba, amma kuma dole ta ba wa Ummi wani labarin don ta daina mata kallon tana ɓoye mata wani abu. Yanzu ina mafita? Me za ta ce mata? Murmushi ta sannan ta shiga ɗakin nan ta ga Ummi ta sauke kayan drawer. She always do that when she is tense. Zuwa ta yi ta dinga ɗaga kayan, sai ta ce, "Ummi, ki bar min wannan, Ummi ina son wannan, Ummi wannan na da kyau." Duk bata kula ta ba. Ummi, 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 haba. Wa nake da shi duk duniya idan ba ke ba? Wa zan faɗa wa damuwata? Ban da kowa a duniya sai ke Ummi na. To kin yi fushi da ni, ina zan sa raina? Ummi ta tsare ta da ido, ta ji maganganun ‘yar tata na shiga jikinta sosai. Allah sarki, bata san gatan da Allah ya mata ba. Tana da gatan da duk wani da ke taƙama da shi, ita gatanta ma ba kowane ɗa yake dace da shi ba. Amma ba komai, komai lokaci ne, za ta san wace ce ita, za kuma ta yi alfahari da asalinta. Ita ko Arifa ganin Ummi ta kafe ta da ido amma bata ce komai ba, da alama ma tunani take. Sai ta yi tunanin ko Ummi bata gamsu da maganarta ba. Da haka ta taho ta rungume ta tana hawaye. Ummi ta ɗago ta ta ce, "Haba Habibti, meye kuma na kuka yanzu? Ni fa ban san yaushe kika zama haka ba. Dan a sanin da na miki ke ɗin jaruma ce, amma yanzu na ga abu kaɗan yake sa ki karaya. Kukan ya isa haka." Ta faɗa tana share mata hawaye. Daga yau kar ki sake cewa ba ki da kowa a duniya. Allah shi ne gatan kowa a duniya. Kin ga kuwa ke ke da mai kowa mai komai, don haka in kika riƙe shi ba ki da haufi. Babu abin da zai baki matsala a rayuwa insha Allah. Ki so fiyayyen halitta fiye da kowa a duniya, fiye da kanki da kowa na duniya. In kin so shi kin gama yin dace duniya da lahira, saboda babu abin da ake haɗawa da sonsa. Bari ki ji wata 'yar kissa. An taɓa yin mala'ikan mutuwa, wato mala'ika Azara'ilu, menene ya taɓa ba shi dariya? Me ya taɓa sa shi tausayi? Me ya taɓa ba shi tsoro?
Sai ya ce abin da ya taɓa ba shi dariya shine ya je ɗaukar ran wani mutumi a lokacin yana gurin mai ɗinkin takalmi. Yana ta faɗa wa mai ɗinkin takalmin ya yi mishi ya yi kyau, ya yi ƙwari yadda zai yi shekara yana sawa ba tare da ya lalace ba. To wannan mutumin ya matuƙar ba shi dariya don ajalinsa ya zo bai ma sani ba. Shi ta takalmin da zai shekara yana sawa yake. To nan ya ɗauki ransa kafin ma ya sa takalmin. Abin da ya taɓa ba shi tausayi kuma shine ya je ɗaukar ran wata baiwar Allah a daji mai cike da sahara. Ba gida gaba ba gida baya, sai ya tadda ta haihu. Sai tausayin abin da ta haifa ya kama sa. Abin da ya ba shi tsoro kuma shine ya je ɗaukar ran wani waliyi, sai dai da ya tunkari inda yake sai haske ya dawo da shi, sai da ya yi ta zuwa haske na hana shi ƙarasawa. Kafin a ƙarshe ya nasarar zuwa ya ɗau ran waliyin nan. Sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce mishi, ko ka san wane ne wannan mutumin? Ya ce a'a. Sai ya ce mai shi ne wanda ka ɗauki ran mahaifiyar shi a sahara. Babu gida gaba babu baya. Ni ne na jiɓanci lamarinsa har ya girma ya zama abin da ya baka tsoro. A lokacin da ka je ɗaukar ransa, haske ya ta dawo da kai. Habibti, me kika ƙaru da shi a cikin wannan kissa? Ummi na, na fahimci cewa ba wani sarki sai Allah, kuma ba wanda ya isa ya zama gatan wani idan ba Ubangiji ba. Yauwa my lovely friend. To yanzu faɗa min menene ke damun ki? Ummi, ba fa wani abu ba ne, kawai maganar kuɗin hayar da aka ce an ba mu one week in ba mu biya ba za a tashe mu ne, sai kuma school fees ɗina, kin san jiya har korata an kusa yi. Wannan Angel ɗin ne ya sa baki aka ƙyale ni. Ummi ta shiru ta ce, wane Angel? Ummi, wanda muka baki labari fa ni da bestie, wadda na ce miki ya raba faɗa a gun Islamiyya. Eh, na gane shi. Yawwa, to shi. Ya tambaye ni ma wai ina Abba na, kika ce mai me? Na ce mai ya rasu. To Habibti, wallahi a kul ɗinki dai. Ina raba ki ke ba wannan ba, kowa ya sake tambayar ki wani abu game da rayuwarki, ki kiyayi faɗin sirrinmu. Ke in fact daga yau kar ki sake, kuma ko a school aka tambaye ki sunana kar ki kuskura ki faɗi ainihin sunana, saboda kin san ba da shi nake amfani ba ko a gun aikina na yanzu. Habibti, Safiya nake amfani da shi. Kin san ma'aikatan gurin za su iya zuwa yin bincike a kaina, in kika faɗa shi kenan sai in rasa aikin mu shiga halin rayuwa. Ni dai na roƙe ki kar ki soma ki ce ma wani ma ina magana, saboda ina son kare mutuncina a matsayin musulma kuma matsayin mahaifiyar da za ki yi alfahari da ita. Na zaɓi in yi aiki da kamfanin a matsayin bebiya, ba na iya magana sai dai a yi min, kin fahimta? Ta ƙarasa faɗa tana istighfari, Allah ya gani ta faɗa mata haka ne don ta san dole Akif zai yi bincike a kanta. Tunda yana zargin ta, to kar a zo ta faɗa wa wani abin ya koma kunnen shi komai nasu ya ruguje. Taɓo ta tai ta ce, ya dai Ummi? No, babu komai, kin fahimta? Ni na fahimta Ummi, amma me yasa to? Ai ba sai kin ce ba kya magana ba, za ki iya ƙin kula su. Sai wanda kika ga dama, ni ma kin ga a school ba na kula kowa sai bestie. Ba za ki fahimta ba sai nan gaba, yanzu dai ki min ƙoƙarin adana sirrinmu. It is safe with me, mahaifiyar da babu kamar ta. Na sani ɗiyar albarka. Ummi na na'am. Wai me yasa kike zazzage durowa whenever you are tense? Shaidar da zaki min kenan? A'a fa, amma Ummi kina yawan yi ai. To na ji, because it will keep me busy. Ko kin fi so in fara kwalemar gidan nan next time? A'a Ummi, rufa mana asiri. Dungure mata kai tai tana faɗin, ai ke na gama sanin raguwa ce. Dariya tai ta ce, na ji sweetheart. Haka suka ci gaba da ‘yar hirarsu har suka gama. Akif sun koma gida da Hamma, suna zuwa suka same su a falo sun bararraje sai hira suke. Dama sun yi sallar la'asar kafin su shigo, don haka suka zauna su ma aka musu tayin abinci. Duk suka ce sun ƙoshi, nan suka sha hira har kusan magrib. Hamma aka kira ana neman Akif. Akif ya miƙa mishi. Bayan ya gama ya miƙa mai yana tsaki, tunawa ya yi da shirmen shi. Bai je gurin Little ba, amma ai ya ba ta phone number, in kuma ta kira shi fa. Tsaki ya yi, ɗazu ma tunin hakan ya zo mai, ko me ya ɗauke hankalinsa shi kenan sai ta mai kallon maƙaryaci ai. Wayar ya ɗauka ya fara bin numbers ɗin da duk suka kira shi yana duba time ɗin kiran.
A haka ya zo kan lambar da Arifa ta kira shi da shi. Ya duba yawan miss call ɗin da aka yi mai da lambar. At the end ya yi deciding kira. Ya yi ringing, ya yi ringing, ba a yi picking ba. Sai da ya kira three times sannan ya haƙura. Yana ayyanawa, what if ba lambar ta ba ne? Tsaki ya sake yi. Hamma ya ce, "Mu je ko?" Suka wuce masallaci. Suna dawowa yana ta kiran lambar, still ba a yi picking ba. Ya gaji ya haƙura. Exercise sai ba a cikin daɗin rai ba, don ma Aniya na ta mai hira, ganin baya amsa ta yadda ya saba. Ta ce mai, "Daddy, ko dai still kanka na ciwo ne yau ma?" "Baby, why do you ask?" "You are not yourself, Daddy." Dariya ya ce, "To waye kenan?" "Stranger," ta ba shi amsa. "Ok, zo nan." Ya jawo ta ya fara mata cakulkuli yana tambayar ta, "To ni ɗin stranger ne ko waye?" Tana dariya amma ta ƙi magana, sai da ta gaji ta ce, "To sorry, sorry, you are my super daddy." Ƙyale ta yi, shi ma yana jin nishaɗi, gaskiya yana ƙaunar yarinyar matuƙa. Saboda a lokacin da ya rasa farin ciki a rayuwarsa, ita ce ta fara kawo mai farin ciki. Jijjiga shi ta yi, ya juyo ya kalle ta, ganin tana mai kallon tuhuma ya ce, "Baby, I'm tired, mu je mu kwanta to." Ya tashi suka fara tafiya. Ya raka ta gurin ɗaki, sai ta maƙale ita ce a gurin shi za ta kwana. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya raka ta. Bai bar ɗakin ba har sai da ta yi bacci. Ko da ya fito bai bi ta kan Nadiya da ke zaune ba. Har ya kusa fita ta ce mai sai da safe, ba tare da ya waigo ba ya ce, "Allah ya kai mu." Ko da ya je ɗaki ya so sake kiran lambar, sai dai ya ga dare ya yi, don haka bai kira ba, ya bar shi a sa a haɗu da safe in Allah ya kai mu. Abida ta gama bincike tsaf ba ta ga inda suka aje wayar ba. Ta sa a taya ta dubawa ba ta gani ba. Har ta cire rai ta kwanta, wata cikin masu aikin gidan ta zo ta kawo mata wayar. Tsabar murna ba ta tsaya bin diddigi ba, ta duba ta ga miss call ɗin Arif. Ta ga miss call ɗin Arifa da Angel. Tsaki ta yi don dama abin da take gudu kenan, ga shi ko ya faru. Time ta duba kafin ta kira bestie ta faɗa mata ta ga wayar kuma Angel ya kira, sun yi missing call ɗin shi. Nan dai suka yi ta shawarar su kira shi ko su ƙyale sai gobe. At the end suka yi shawarar Aniya ta tura mai message. Haka ko aka yi message ta mai akan sun kira shi ba su same shi ba, shi ma ya kira su ba su ɗauka ba, amma gobe insha Allahu za su haɗu. Ko da ya gani ya ɗan samu relief, don haka both sides sun yi barci cikin sukuni da ƙaguwar wayewar gari. Yau ya tashi cike da burika da yawa, a yau yake so ya ji damuwar Princess kuma ya tabbatar da mahaifiyarta. A yau yake son ya tabbatar da cewa Safiya ba no ɗinsa ba ce, ko zuciyarsa za ta nutsu. Ya mai da hankali ya kyautata mata, ya samu ta ba shi Princess. Aniya ta cika sosai, ƙiris ya rage ta fashe, tuni ta shirya take jiran Daddy, shiru bai fito ba. Ga shi mama ta hana ta zuwa ta ga me ya faru. Bai fito ba har yanzu, ta san dai lafiya lafiya ba zai ƙi fitowa ba. Juyawa ta sake yi a karo na ba adadi. Ta kalli maman. "Please, Allah na yi alƙawari in barci yake ba zan tashe shi ba, zan dawo. Mommy Hajar ta kai ni." "Daughter, je ki kin ji? Ƙila ma makara ya yi, kya taimaka ki tashe shi." Cewar Hajar kenan da ke zaune tun ɗazun a falon. Ai da gudu Aniya ta tafi tana, "Thank you, Mommy Hajar, I love you." Arifa yau an doka sammako kamar Fulanin tashi, Ummi na lura da ita. Don yau ko barcin da take wa naci ba ta yi ba. Tunda ta tashi da asuba ba ta koma ba. Ummi ta kawo mata breakfast, sai da ta matsa mata ta shanye tea da dankalin kuwa. Tsakura ta kaɗan ta ce ta ƙoshi, duk yadda Ummi ta so ta ƙara ta ce ai ta ta ƙoshi, don haka ta ƙyale ta. Safa da Marwa ta shiga yi, ta kai mari ta kai goro. Ummi ta kasa haƙuri. Ta ce, "Wai ni ko test gare ki a makaranta ne? Na ga dai ko jarabawa baki taɓa shiga damuwa ba." "Ummi, wani assignment aka ba mu lokacin principal ta kira ni mun je ni da bestie, shine babu wanda ya faɗa mana. Ashe kuma an ce a yi submitting before a shiga aji. Shine fa kiran da bestie ta min jiya da daddare." "Ok, to yanzu ta ya za ku yi assignment ɗin? Ku da ko question baki da shi, ko kun samu ne?" "A'a Ummi, da mun je za mu samu sai mu to Allah ya taimaka." "Amin Ummi na."
Yauwa Habibti, kar fa ki manta maganar mu ta jiya, don Allah ki riƙe min sirrina. Kar ki damu Ummi, sirrinki nawa ne. So babu mai ji insha Allah. Ki faɗa wa bestinki kar wani ya tambaye ta ba ki sani ba. An gama Ummi. Knocking aka yi, Arifa ta tafi da gudu, Ummi na ki bi a hankali don Allah. Ta buɗe ƙofa suka rungume juna. Abida na ƙoƙarin shiga Arifa ta riƙe ta, wai za ta ɓata lokaci, gara ma ki sake ni don wallahi sai na gaida Ummi, in kin ga dama ki tashi sama. Ummi ta ƙaraso ta ce rabu da ita, ni ban taɓa ganin wani assignment ya ba ta tsoro ba sai wannan. Ai ko dai Ummi ni ma na kwana Ummi lafiya ƙalau, ya kike, ya su mamanki? Lafiya lau Ummi, duk suna gaishe ki. Ina amsawa Ummi. Bari mu je kafin ta fashe. To Allah ya kiyaye hanya ya tsare, akwai saƙo na ce ta faɗa miki. To Ummi, za ta faɗa min insha Allah, sai mun dawo. Bye bye. To masu sauraro, ni ma zan ce bye bye. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai.